محمد وآله وصحبه أهل الوفا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 2 ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1447, daidai da daren 19 ga watan 5 2026 miladiya idan ya tabbata a haka. Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da marigayi sarkin Kofin Zazzau Alhaji Damba Mai Sa. Allah madaukin sarki ya yafe mishi da mu baki ɗaya, domin tattaruwa da haɗuwa a karatunmu a cikin wannan littafi Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin mu na 66 daga cikin jerin darussan da muke kullawa domin karatu a cikin wannan littafi, kuma muna karatu a shafi na 53 a cikin wannan littafi. Babin da muka fara karatu a sati da ya gabata, muka yi shimfiɗa dangane da babin. Kai tsaye za mu shiga hadisan da suke cikin babin insha Allah. Babin da malam ya mata take da fadlu salatu tatawwu, falalan sallan nafila, sallan tatawwu'i. Wace rawal Bukhari an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: inna Allah ta'ala qala: man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi, وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي عليها، وإن سألني لأعطينه، وإن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi namba hadisi na 6500 da guda biyu. Mala ya ce, rawal Bukhari, haka al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi ana bi Hurairata, isnadin hadisin tana tikewa zuwa ga Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda. Kashe min fankan nan. Yawwa. An Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qala, lallai tabbas Allah madaukakin sarki mabuwaye mai iko da buwaya ya ce, man adali waliyan, dukkanin wanda ya ɗauki gaba ya ƙudur cutar da wanda yake waliyi na, faqad adantuhu bil harbi, To na shelanta mishi, na ce a gaya mishi cewa ya shirya yaƙi ni da shi, inji Allah. Gaɓoɓi biyu da wannan hadisin ta buɗe da shi, ita muka yi ko gaɓoɓin muka yi sharhi da su karatunmu na sati da ya gabata. Dangane da me ake kira da hadithul qudusi ko hadithul ilahi ko hadithul rabbani, kuma me bambanci tsakanin hadithul qudusi da alqur'ani da hadithun nabawi. Sannan gaba na biyu daga cikin gaban da muka yi sharhinta a sati da ya gabata shine wane ne waliyi ko menene sifofin waliyi da walitaka. Wannan su ne darussa guda biyu da wannan hadisin ya buɗe mana da shi, kuma ita muka yi sharhinta a sati da ya gabata. Kai tsaye za mu shiga cikin ci gaba da sharhin hadisi. Allah madaukakin sarki ce man adali waliyan, dukkanin wanda ya ɗauki gaba ya ƙudiri cutar da wanda yake waliyi na ne, majibincin al'amari na ne, to a gaya mishi faqad azantuhu bil harbi, to na ba da dama da shela a shelanta mishi cewa ya shirya yaƙi tsakanina da shi. Ma'ana wannan hadisi, abinda hadisin ya fara ke ci kenan, abinda hadisin ya buɗe da shi kenan. Allah madaukakin sarki ya shelanta cewa dukkanin wanda ya ga zai iya ɗauko ko kasassaɓan ɗauko wannan gingime man zunubin, to a gaya mishi cewa ya shirya yaƙi tsakanin shi da shi. Wannan yake nuna maka ashe gaba da cutar da dukkanin wanda yake waliyi ne daga cikin waliyan Allah, to zunubi ne ba ƙaramin zunubi ba. Ta yadda duk zunubin da Allah madaukin sarki zai ce wanda ya yi kaza ko zai kaza ya shelanta yaƙi tsakanina da shi, kai ka san wannan zunubin ba ɗaya yake da sauran zunuban da ba a haɗa su da wannan ba. Shi yasa in ka duba Alƙur'ani da sunna zaka cidda zunubai guda biyu ne Ubangiji ta'ala ya ba da adireshi irin wannan. Zunubi na farko shine wannan ƙoƙarin cutar da gaba da waliyi daga cikin waliyan Allah, inda Allah madaukin sarki ya shelanta mashi cewa ya shirya yaƙi tsakanin shi da shi. Zunubi na biyu shine cin riba. Allah madaukin sarki tun daga ayan da Allah madaukin sarki ya magana a shimfiɗa dangane da haramcin riba, da ayan da ta fito ƙarara balo-balo ta nuna cewa a nisanci riba, sai Allah madaukin sarki ya biyo bayan ayan da wanda bai daina ba, to lallai shi ma ya shirya yaƙi tsakanina da shi. Ma'ana tun daga faɗin Allah madaukin sarki, allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. A wasu wajaje a Alƙur'ani Ubangiji ta'ala ya haskaka munin zunubi ta riba.
Amma babu shafin da ta kai wannan shafin inda Allah madaukin sarki ya shimfiɗa dangane da ita me ake kira da riban, da kuma abin da Allah madaukin sarki ya haramta akan ita riban, da kuma nisantar riban, sannan da jawo hankali ga dukkanin mumini da ya zama ya nisanci, ya bar duk abin da ya zama ya saura na riba. Fadin Allah madaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, wa dharu ma baqiya minar riba, kuma ku bar abin da ya saura na daga mu'amala da dukiyoyi da cinikayya ta riba. Sai Allah ya ce, in kuntum mu'minina, amma fa inda gaske ne imanin naku imani ne na gaske. Sai ya ce, fa in lam taf'alu, to ku sani in fa ba za ku yi hakan ba, mana imanin naku ba zai sa ku daina zakke ma zunubi ta riba ba, to fa'adhanu, ai muku izini, bi harbin min Allah, da ku shirya da wani yaki da za ku yi tsakaninku da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tubtum, amma har kuka tuba kuka bar abin da ya zama ya saura na riba, to shikenan, falakum ru'usu amwalikum, kuna da sauran abin da ya rage na sauran kuɗinku da kuka tara, Allah ya yafe abin da ya zama ya gabata a baya. La tuzlimuna wa la tuzlamuna, ba za ku zalunta ba kuma ba za a zalunce ku ba. Ma'ana sai Allah madaukin sarki da ya jawo hankalin muminai sai ya ce ku bar abin da ya saura na abin da yake riba ne, amma fa ba kowa ne zai bari ba sai wanda ya zama yana da cikakken imani. Wanda ya zama imanin nashi na rawa ko ma bai da imanin, sai duk da saukan wannan ayan kuma ya koma ya ci gaba da cin riba da mu'amala da muraba da riba, sai Allah ya ce to fa'adhanu bi harbin min Allah, ku yi mishi shela da izini da ya shirya cewa akwai wani yaƙi tsakanin shi da Allah, wa rasulihi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗannan zanubai guda biyu su ne munin su Ubangiji ta'ala ya shelanta cewa waɗanda suka yi irin wannan zanubin to shi da za su yi yaƙi tsakaninsu da Allah. A wannan ayan ita ta ƙara ma ta ce wannan shelan da yaƙin tsakanin Allah ne da manzon Allah. Amma a wannan hadisin fa Allah ne kawai, ba a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki ba. To kai malam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haɗa ka yaƙi da shi, ka iya cin nasara? Ballantana Allah jalla jalaluhu azza sha'nuhu tabaraka wa ta'ala. Mana Allah maɗaukin sarki ya haskaka mana wannan mummunan makoma ne ga wanda ya zama yayi mu'amala ko ya ce zai mu'amala da irin waɗannan munanan zunubai guda biyu. Yin ƙoƙarin cutarwa da gaba da dukkanin waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Sannan kuma na biyu, cin riba da mu'amala da dukiya ta riba, wannan ita ma zunubi ne, mummunan zunubi, ta yadda gashi Allah madaukin sarki ya shelanta mai irin wannan aiki ya shirya yaƙi tsakanin shi da Allah. To kaga a nan gurin yana nuna maka duk wani wanda yake imanin shi imani ne cikakke, to wajibi ne waɗannan zunuban ya nisance su. Tun daga wannan hadisin da muke kanta har ya zuwa mu'amala da dukiyar riba. Mu'amala da dukiyar riba ita tafi sauƙi, saboda riba a fili take, ga karkashe-karkashenta, ga yanda take shiga, ga yanda ake cinta, ga yanda ta zama haramun, ga yanda haramcin wanda ya yi mu'amala da ita ko ya tallata ta ko ya taimaka ma wanda ya duka ya zama tsinannu ne kuma tsinanne ne shi karan kanshi. To wannan tafi wahala. Ƙila ka ce me wahalan wannan? Allah cewa yayi man adali waliyan, dukkanin wanda ya ƙudiri cutar da waliyina. To waliyin kai ka san waye shi? Baka san waye ba. Ai mun yi karatu a wannan gaba. Waliyin Allah yana ɗauke da masoyin Allah, makusancin Allah, wanda Allah madaukin sarki ya mai da shi na kusa da shi, wanda Allah ya yarda da shi.
To kaga inda a ce da su a adireshi da sunansu da kalansu, kaga za ka san su ka kiyaye musu. To amma yanzu da ya zama ba sunayensu, adireshinsu ne aka ba da, kaga suna da wahalan ne ganewa. To ta iya yiwa wane da kake so ka cutar ko da kake ƙoƙarin cuta, wali ne daga cikin waliyan Allah, baka sani ba. Don haka a lokacin da kake ƙoƙarin cutar da shi, a lokacin kana ƙoƙarin ƙulla gaba ne da ana gaya maka kana ƙoƙarin shirya, a gaya maka ka ƙoƙarin shirya yaƙi tsakaninka da Allah. Kun gane wahalan inda wannan yake? Don haka wanda zai kuɓuta daga wannan hadisin shine dukkanin bawan da ya kuɓuta daga cutar da kowa da komai. Kar ya zama ka zalunci wani. Duk wani abu da zai gangaro da nufin zaluntan wani ne, wallahi ya zama ka nisanci wannan zalunta. Ina ma ko min babi aula wanda za a ce ka nisantu wajen zaluntan shi, wanda za ka gan shi yana cikin tafarkin Allah. Kaga su waye suke tafarkin Allah kai tsaye? Malamai, jagorori na addini ba, jagorori na addini. Waɗannan su ka iya cewa su ne aka fi kusa da a kira su da cewa su ne waliyan Allah. Domin dama su wane ne za su zama waliyan Allah in ba wanda suka san Allah ba, suka san yadda ake bauta ma Allah ba, suke kuma bauta mashi? Ai ba wanda za su zama sai waɗannan. Ma'ana ya zama ka nisantar da cutar da kowa. To kuma duk wanda kaga yana da wani kaso na alaƙan kusanci da Allah, da malanta, da ilimi, da karatu, da karantarwa, wallahi wannan min babi aula ka nisanta, kar ka ƙoƙarin cutar da shi, saboda abin da zaka jawo makanka, zaka jawo makanka bala'i ne na duniya da lahira. Shine man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana bai taɓa kusanta gare ni ba, bi shay'in, da wani abu, ahabba ilayya, wanda wannan abin shi yafi soyuwa gare ni, mimma aftaradtuhu alaihi, fiye da ya kusance ni da abin da ni na farlanta mishi. Na farlanta mishi ibada kaza da kaza da kaza. To in kana so ka kusanci Allah, to lizimci waɗannan abubuwan da ya farlanta maka, ka je ka sauke su, ka yi su. To ka bi mataki na farko daga cikin matakai da zai ɗauke ka ya kusantar da kai zuwa ga Allah. Sannan ka bi mataki na farko daga cikin matakan da za su ɗaga darajarka har ka zama wancan waliyin da muke so mu gane wasu wane ne siffofinsu. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah ya ce kuma bawana bai gushe ba yana ƙara neman kusanci gare ni har sai ya zama ta hanyar ƙarawa da nafilfili, nafilfilin da na ɗaura mishi, nafilfilin da na sunnanta mishi, to ba zai gushe yana ƙara bibiyan waɗannan nafilfilin da kusanto ni da waɗannan nafilfilin ba, hatta uhibbahu, har sai na so wannan bawa. Ma'ana mataki na farko daga cikin matakan da zaka gane wane ne waliyi, yaya za a yi ka zama cikin waliyan Allah, shine tsinci menene da menene da menene Allah madaukakin sarki ya farlanta maka. To kiyaye waɗannan farillan, sauke su a lokaci da yanda da sai da inda aka ce ai waɗannan farillan. Me Allah madaukakin sarki ya farlanta mana? Ai suna da yawa. A gaban farko ka ce waɗannan rukunai na musulunci, tauhidi shi ya farlanta mana, shine gaban farko. Wannan yake nuna maka baka taɓa samun waliyi mushriki, baka taɓa samun waliyi ɗan bid'a, wallahi ba za a same su ba. In kana neman waliyi, wajibi ne cikin sifa na farko ya zama wannan waliyin ya zama ya sifatu da tufafi ta aƙida da kuma tauhidi a tare da shi, ba tare da shakka da rawan tauhidi a zuciyar shi da kuma ibadun shi ba. Wajibi ne ya zama wannan sifan shi na farko, ya zama wannan waliyin ya zama gaba ɗaya abin da ya shafi zantuttukan shi da maganganun shi Da aikin shi, da ƙudurin shi, da mu'amalan shi ya zama sunna ne, ba bid'a ciki, ba bid'a ciki. Domin ka'ida ta farko, mataki ta farko daga cikin matakan hawa wani ta kan Allah shine abin da Allah ya farlanta maka shine ka cika. To cikin abin da ya farlanta maka ita ce kuma kalman shahada, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ita ce doran da idan mutum ya dasa ɗan ban a nan, to ya dasa ɗan ban hawa kan matakin ya zama waliyi. Idan ya samu matsala da zamiya ya goce, ya zama ya gicciye a nan gurin, wallahi duk yanda zai kai da nufin ya kai kanshi ko a ɗauke shi a kai shi da sunan shi waliyi ne, wallahi ƙarya ne, ba sunan shi waliyi ba, ko bai da alaka da walitaka ta kusa ko ta nesa. Abu na biyu, sallah. Sallah ya farlanta mana, wajibi ne ya zama Allah ya farlanta maka sallah, to a same ka sallar. Kuma sallan nan ya zama a same ka ta cika ka'idojinta da formulanta guda uku. Ka yi ta sanda inda yanda, sanda inda yanda, sanda kai sallan sanda aka ce ka yi, inda kai sallan inda aka ce ka yi, yanda kai sallan yadda aka ce ka yi. Lokacin da ka riƙe ma ibada ta sallolin nan guda biyar da Allah madaukin sarki ya farlanta maka, ka riƙe mata waɗannan ƙa'idoji da fomuloli a ilmance, ba a yanda na gani haka ake yi a masallacin ma, a unguwarmu, a wajen malamanmu ba, a'a, da isnadi ingantacce, min at-takbiri ila taslimi. Duk wani gaba da zaka motsa ko zaka aikata a sallah, da za a ce me dalilin shi, zaka faɗi isnadin ka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka ce ya ce, haka aka ga yayi, haka yayi. Ba lokacin sai a jinjina maka, eh lallai ka tsayu, ka hau mataki na biyu daga cikin matakan da ake samun daraja da martaba cikin zama waliyi daga cikin walitaka na Allah. Azumi Ramadan da aka farlanta maka, zakka idan ya zama kana da hali da fifiko da daraja haka, aikin hajji da ya zama kana da hali da dama a haka, duka waɗannan rukunai ne na musulunci da Allah ya farlanta mana ko? To shine mataki na farko wanda idan mutum ya taka ɗan ban, sai a ce to lallai wane ya fara taka mataki na farko na zama waliyi na Allah. Shine faɗin manzon Allah, shine faɗin Allah a nan, wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana bai taɓa kusanta gare ni bi shay'in, ta hanyar riko da wani abu, ahabba ilayya, wanda abin nan yafi soyuwa gare ni, min maftaratu alayhi, fiye da abin da na farlanta mishi, fiye da abin da na daura mishi na farlanta a kan shi. Ashe ba a samun mataki ta walitaka ka kyala farilla ka je kai ta kyautata sunna, ka kyara wajibi ka je kai ta bibiyan sunna, ka ce ai ka nace kai a sunna. Ba a ganin ka a sallan subaya cikin jama'a, ba a ganin ka sallan azhar a cikin jama'a, ba a ganin ka a sallan la'asar a cikin jama'a, amma kuma kullun sai ka yi qiyamul layl. Oh oh oh, me aka yi kenan? Ai ka kauce hanya. Ka fara bin waɗannan abin da Allah ya farlanta maka, ka fara cika su. Idan ka cika su, to ka kai mataki na farko kenan. Shine wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi. Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na kuma bai gushe ba yana ƙara neman kusanci da ni ta hanyar ƙarawa da nafilfili. Aiki na nawa kenan? Aiki na nawa kenan? Na uku. Aiki na farko, yarda da shirin cewa ka shirya ka zama waliyi. Aiki na biyu shine kamo abubuwan da Allah madaukin sarki ya farlanta maka, riƙe su, cika su, tun daga faralin da yake da alaka da shi. Waɗannan rukunnan musulunci da muka kawo, farillan da Allah madaukin sarki ya ɗaura maka a tsakankaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu na da haƙoƙi a wajen ko bai da shi?
Yana da shi. Kuma wannan haƙoƙin a wajen mu da yake da shi akan mu, wajibi ne ko sunna mu cika mishi? Wajibi ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da haƙoƙi akan mu ko ba su da shi? Suna da shi. Duk suna cikin haƙoƙi na wajibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ta'atu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu anhu ma naha wa zajara, alla yubudullaha illa bima shara'a. Wannan wajibi ne, haƙƙi ne, haƙoƙi ne na manzo Allah sallama akan ka da dole ka cika. Sahabban shi fa wajibi ne ka girmama su. Wajibi ne da zaran an kira ɗaya daga cikin su kai musu at-taraddi, radiyallahu anhu, har ka muzanta su. Duk abin da ya faru tsakankanin su na rashin jituwa, roƙa musu Allah yafiya da gafara. Ko ma baka roƙa ba, Allah ya riga ya yafe musu, ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Ashe kutse da cin mutuncinsu da zaginsu da neman wai me ya faru tsakanin wane da wane, sahabi wane cutar da wane, ba aikinka ba ne. Faralin da Allah ya ɗaura maka a mu'amalantanka da sahabbai, ka tozartar da wannan faralin. Tun daga tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, tabi'ut tabi'ina, tabi'ut tabi'ut tabarba'in tabarba'in tabi'ina, har ya zuwa waɗanda suka biyo mu a baya, duk suna da haƙoƙi akan mu ko ba su da shi? Suna da shi. Menene haƙoƙin mu da haƙoƙin su akan mu? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Idan an kira su a ambace, a jumlace, ka ce rahimahumullah. Idan an kira ɗaya daga ciki, ka ce rahimahullah. Wannan haƙoƙinsu ne akan mu da Allah ya daura mana. Sannan gangaro haƙoƙin yamu yamu da Allah ya farlanta mana, haƙoƙin kar ka cutar da ni, karin cutar da kai. Haƙoƙin Allah ya baka mata da 'ya'ya, haƙƙin wajibi ne ka kyautata mata, wajibi ne kai mata adalci, wajibi ne ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, kar ka cutar da ita. Duk wannan ina so mu ɗauke shi a matsayin me? Mataki na farko daga cikin matakan zama waliyi. Ma'ana ba za ka samu waliyi mugu ba, ba za ka samu waliyi wanda ake ihu da shi a cikin al'umma ba, ya cuci wancan, ya damfari wancan, ya zalunci wancan, ya dankwafa wannan. Ba za ka samu waliyi da wannan sifar ba. Ina so mu gane wannan gaban. Shine mataki na biyu. Mataki na uku, idan ka cika farillan da Allah madaukin sarki ya ɗaura maka, to galibi kowane farali akwai me? Akwai nafilfilin da suke alaka da shi. To sai ka bi waɗannan nafilfilin. Misali, a sallah akwai nafilfili, a zakka akwai nafilfili, a azumi akwai nafilfili, a aikin hajji akwai nafilfili. Haka ne? Sai me kuma? A haƙoƙinka da manzo Allah sallama akwai wanda suke na wajibi, akwai na nafilfili. Wanne ne wajibi? Cika waɗancan guda hudun. Sannan rashin raina shi a wajen kira da ya wajen yabo, da wajibi ne idan kaga ana bayani akan falala ko ana karantar da hadisin shi, haramun ne ka ɗaga muryanka sama da nashi. Duk waɗannan haƙoƙi ne na manzo Allah sallama wajibai. To ne ya nafilfili? Yawaita salati gare shi, yawaita salati gare shi, roƙa mishi wasila da fadila bayan an gama kiran sallah, ziyarar shi in kana da dama da iko, duk sati ko duk wata ka tafi Saudiya, ai ka tafi Madina, ka je kabarin manzo Allah, ka je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi, ka ziyarci masallacin shi, daga nan ka wuce kabarin shi, kai mishi sallama, ka ƙara gaba, ka gashe shi, kuma kai mishi addu'a da fatan alkhairi. Waɗannan haƙoƙin shi ne na me? Na nafilfili. Haƙoƙin da iyalinka take da shi na wajibi, ciyar da ita. Na nafilfili fa, kyautata mata. Haƙƙinta ne ka bata tuwo da miya ta ci, amma nafilan fa, to ka ɗan ƙara da kaza, kun gane ko? Ka ɗan ƙara da ɗan kayan marmari, ka ɗan ƙara da siyan mata waya, Mai kyau sabuwa haka, update, new update, duka waɗannan na menene? Na filfili ne. Amma abin da aka ɗora maka wancan. To bawa bai gushe ba yana neman yardan Allah ta hanyar ya kiyaye waɗancan farillan, sannan kuma ya ƙara da nafilfili. To wannan ƙarawa da nafilfilin, gwargwadon ƙara nafilfilin kan nafilfili, gwargwadon kuma ƙara martaban shi da kusantan shi a wajen Allah. Cikin lokacin da wannan karatun zai mana alkhairi da albarka da tagomashi ga waɗannan kwanaki da muka shigo. Gashi an gama dare ɗaya da yini ɗaya, yanzu mun shiga dare na biyu, ashru Zulhijja, wanda da yawa daga cikin magabata suna ganin in har kai sakaci baka samu, kana ganin baka yi sa'a wanda suka samu Ramadana yanda ya kamata ba, suka ce to ka kintaci waɗannan kwanaki guda 10, suna da kima da daraja yanayin na Ramadana, wasu ma suna ganin ya mafi na Ramadana. Kuma a yininsu da me? Da dararansu. A yininsu da dararansu. Da na ce ba zan zo karatun ba, sai na ga to ai ma wannan karatun shi ma ya duk cikin aikin ne, da a cikin ashirin Zulhijjan ne. Sai na ce to a dai zuwa yi, amma dai daga yau sai a tafi hutu ko? Na'am? Duk ciki ne? Na ban kwana? Na mutuwanka dai go? Ya domin ni ina da ai. Ana zaune ka ce na ban kwana ofisa. Wala yazalu abdi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na bai gushe ba yana ƙara kusanta na ta hanyar kiyayewa da ƙarawa da kyautata nafilfili hatta uhibbahu. Allah ya ce har sai na ji ina son wannan bawa. Fa idza ahbabtuhu, to lokacin da na so bawa na kuma, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Allah ya ce sai in zama jin shi da yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, sai in zama ganin shi da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, sai in zama hannun shi da yake shimfiɗa ta, wa rijlahu allati yamshi alaiha, sai in zama kafan shi da yake takawa. Wannan bawa ya riga ya narke cikin me? Cikin walitaka kenan. Ya kai matakin da duk wannan aikin da yake yi, yana wannan aikin ne dan Allah ya me? Ya yarda da shi. To lokacin da ba ya kai wannan gaban har Allah ya zama mishi haka, to kuma Allah ya yarda da shi, sai ya zama radiyallahu anhum wa radu anhu. Domin duk wannan aikin da zaka yi, matakan nan guda uku da zaka bi, zaka yi ne dan me? Dan neman yardan Allah. Lokacin da kai karke ka ƙure, to shi kuma Allah sai ya ce to ni kuma na yarda da kai. Allahu akbar. To daga nan daraja da falala ya ɗaukaka. To shine sai Allah madaukin sarki ya maka waɗannan kyaututtukan guda uku. Zai zama jinka da kake yi, zai zama ganinka da kake yi, zai zama hannunka da kake shimfiɗa, zai zama ƙafanka da kake takawa. Malamai sun tattauna akan me wannan gaban yake nufi. Ba sai na ɗauko dogon tattaunawan malamai ba. Maganan fassarar da tafi ƙarfi, fassarar da al-Imam an-Nawawi da yawa daga cikin malaman sunna suka yi, suka ce da Allah ya ce zai zama jinka da kake ji da shi, shine Allah madaukakin sarki zai kyamatar maka duk wani abu da jin shi ba alkhairi ba ne, ba albarka ba ne, ba halas ba ne, sai ka ji baka jin shi, baka son jin shi. Duk abin da jin shi alkhairi ne, ta goma shi ne, halas ne, lada ne, sai ka ji kana kwaɗaituwa da kaso shi. Zai zama idanka ne ta hanyar Allah madaukin sarki sai ya kyamatar maka da ganin duk abin da yake bai da kyau, haramun. Har ka rinka mamaki su waɗanda suke gani ma me suke ji, kai sai abin ya kyamata maka, kaga ba ka da buƙata. In ka gan shi ma za ka rinka kawar da kai, kana dokar da kai. Amma duk abin da yake abu ne halas, abu ne mai kyau, sai Allah madaukin sarki ya so maka ka je ka ga wannan abu. Allah zai zama hannunka da kake shimfiɗawa, Shine sai Allah madaukin sarki ya datar da hannunka ta yanda ba abin da hannunka zai taɓa ko zai kama ko zai lasa ko zai goga sai abin da Allah madaukin sarki ya yarda da shi. Duk abin da Allah madaukin sarki bai so shi ba, bai yarda da shi ba, bai umarni ba, sai ya kyamatar ma hannunka ya je mu'amala da wannan. Sannan Allah madaukin sarki zai zama kafanka ne ta hanyar ba yanda za a yi kafanka ya taka ya je inda yake saba ma Allah ne. Duk inda ake takawa a matsayin sabon Allah ne, sai ka ji baka da sha'awa, baka da nema, ba maka da burin wai ka je ka tsinci kanka a wajen. Amma duk abin da yake biyayya ne ga Allah, takawa za ka yi zuwa ga neman yardan Allah, sai ka ganka a kusa wajen neman wannan. Wannan shine fassara mafi inganci na malaman sunna da suka yi magaba. Akwai fassara na waɗanda yake ɗariƙan sufaye suka yi mahadisin. Ɗaya daga cikin sarransu da suka yi wajen fassara da juya hadisai da ayoyi, wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da suka ɗauka da cewa ai wannan hadisin dalili ne daga cikin dalilan ma da ke nuna ai mutum ma na iya zama Allah. Yasa suke da a aƙidunsu wanda yake rana a cikin littattafansu, kuma waɗanda suka kangare a cikin aƙidun kuma suke an fito da asalin karantarwar aƙidun har ya zama gashi suna fitowa da shi kuma suna aiki da shi. Ya zama su suke ake da aƙida da sunansu 'yan haƙiƙa. Ai cikin hadisin da suka ɗauka suka tawilance su ya zo daidai da abin da suke nufi a wannan ne. Wai ma'ana idan bawa ya narke wajen son Allah, wajen ya kyautata farillancan ya ƙara da nafilfili, to zai kai wani lokacin da in ya ƙara da wasu nafilfili da su wurdai, ya koma ya shiga ɗaki ya ɓuya, ya ci gaba da waɗannan wurdan, to ana nan ana nan sai Allah ya zama shi. Ta hanyar me? Ta hanyar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtashu biha, wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Wai duk waɗannan zama ɗin da muka yi bayani a ta'arifi da sharhi mafiya inganci na malaman sunna, wanda yake na san shi fito mana a fili, suka ce a su gaba ɗaya kai tsaye abin da aya hadisin yake nufi shi ake nufi. Ma'ana Allah zai sauko ya zama kunnenka, ya sauko ya zama idanka, ya sauko ya zama hannunka, ya sauko ya zama ƙafanka. Shi yasa wanda yake da irin wancan aƙida a wajensu, to idan mutum ya kai wannan mataki, waɗannan matakai nasu suna da matakan, sai ya zama ya fito ajin ƙarke. Ajin ƙarke ita suke kira da ajin tarbiyya. Idan ya kai wannan ajin tarbiyyan ya fito a irin wannan yanayin, to duk abin da muka ji nassin zahir wannan hadisin, to zahiri haka yake fito mishi. Dan haka sai mutum ya waye gari kawai ya zama Allah. Da haka sai ka ga a irinsu sai ka ji an ce maka wane da kake gani ba shehu wane ba ne, Allah ne. Saboda me? Saboda ya bi waɗancan matakan har ya zama Allah, ya zama shi, shi ma ya zama Allah. Wal iyadu billah. Wannan kalma kalma ne na kafirci, wanda ga ire-iren su nan suna nan suna yawa a cikin garuruwa, ƙauyuka ko suna nan sun cika. Na taɓa ina da wani ƙauye, galibi ba na cika faɗin suna ba ne tunda ana ɗauke-ɗauke a sharri. Na zauna na daɗe a ƙauyen har na kafa makarantu da ɗaliban ilimi, aka fara karatu da karantarwa. Watanni baya da ya gabata sai nake tambayan waya labarin tafiyan sunna da dawa, aka ce mai eh komai yana tafiya amma dai da matsala. Na ce me matsalan? Aka ce mai an haƙiƙa. Na ce yan haƙiƙa kuma a gari kaza? Aka ce mai eh. Na ce ya aka ya ka ce ma a yanzu haka a garin, ita ƙauyen gaba ɗaya ina garin ba ta 1/10 Zaria ba, wai akwai alloli guda shida. Can anguwan akwai Allah ɗaya, can biyu, duk da sunan anguwan gari anguwa kaza akwai alloli guda biyu a waje. To me kuka yi musu? Ai dai ana ta dawa. Na ce a waɗannan ba dawa suke nema ba. A samu wasu masu imani su waye gari cikin dare su shiga su yi musu yankan rago. Su allolin, duk Allah ne da gaske ya zama ya hana. Wannan shine da'awansu su a lokacin.
Na wannan ridda ne, kafirci ne, kafirci ne da ridda. Wannan yasa dole na sake mai da hankali, na sake tura ɗalibai a wajen, sannan muka sake tsarin bayan sallah kuma su kansu ɗaliban a je a sa musu wasu daurori, a yi karatuttuka na aƙida a garin, kuma a ɗan sake wanke garin da kuma abin da ya dace. To wannan galibi malamai masu da'awa waɗanda suka cika city da cikin gari suna rigime-rigime akan abin da bai da wani amfani. A galibi shi muke jawo hankali da a mai da hankali a irin waɗannan garuruwa. Kuma tsakanin garin, tsakanin Zaria da garin bai kilomita 20 ba, bai kai ba. Tsakanin nan inda nake karatun nan zuwa garin ta nan ɓangaren ne, wallahi bai kai kilomita 20 ba, ko ya 20 ba zai 30 ba. Amma shin za ka kama hanya ka tafi garin? To kana tunanin ina ne suka je suka samu wannan aƙida? A gewaye na cikin garin ne. Da ma inda na bi da aka binciko min ya aka yi ta shigo, wallahi cikin alaƙoƙi na cikin mutanen garin ne su suka je suka yi musu talla. Wannan yake nuna wajibi ne mu rinka bibiyan aƙidan mu da kuma aƙidan yaran mu da kuma aƙidan duk inda za mu je. Domin idan ka ɗauki irin waɗancan munanan aƙidu suka samu irin wannan hadisin, to ka ji fassarar da za su yi ma aya hadisin. Da Allah ya ce zan zama jin shi, zan zama ganin shi, zan zama hannun shi, zan zama kafan shi, su a wajen shi zahirin abin da hadisin ke nufi haka yake nufi. Kuma da dalilansu da jagororinsu, kuma wannan ɗin kakkace wai sun kira ne, a'a, tana can a rubuce a kundin abin da suka ɗauko daga ɗariƙarsu na sufancinsu. Kawai sun fara fito da ita ne suna yi ta aikace. Amma babu shakka wannan fassara ba fassara ce ta daidai ba, fassara ce sheɗaniyan fassara, kuma wasu irin waɗannan fassarori sheɗanu ne. Fassarar da ta fi dacewa da fassarar sunna, wanda dukkanin malaman sunna da irin wannan fassarar suka tafi, shine waɗannan gabobi Ubangiji ta'ala zai datar da kai ne ya zama baka sha'awar dukkanin abin da yake baya so ya haramta, ya zama kana sha'awar dukkanin abin da yake so kuma ya zama ya kwaɗaitar kuma ya nema. Allah ya ce wala insa wa in sa'alani, wallahi idan wannan bawan da ya kai wannan matakin da daraja ya daga hannu ya roƙe ni, la u'tiyannahu, Allah ya ce wallahi sai na bashi abin da ya roƙe ni. Wala in ista'adani, wallahi da wannan bawan zai daga hannu ya nemi tsari na, la uyidannahu, wallahi sai na bashi kariya, sai na tsare shi. Allah ya ce wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu, ko ban taba kai komo da jinkiri da shakka da wani abu wanda yake ni zan aikata ba. Taraddudi ala nafsil mu'min, irin shakka da kokonto da nake yi a dangane da ɗaukar ran mumini, wani mumini, muminin da ya kai wancan daraja, yakrahul maut, duk da na san wannan muminin yana kyamata mutuwa, bai san mutuwa. Wa ana akrahu musa'atahu, Allah ya ce gashi ni kuma na kyamaci muna nama wannan mumin. To sai ne ta kwan gaba kwan baya wajen in aika a je a ɗauko ran wannan muminin, saboda wajen ɗaukar ran wannan muminin zai ji zafi. To wannan jin zafin Allah ya ce kuma shine bana so in ɓata ma muminin nan da ya kai martaba da daraja na waliyina, shine bana so in ɓata mishi. Saboda ka'idan Allah ne, babu ran da za ta mutu sai in ta me, sai ta dandana zafin mutuwa. Waja'at sakratul mauti bil haqq, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dukkanin rai wanda tana mai ɗanɗanan mutuwa. Domin ka ɗauki kalman za'iqatu daga kalman azzauqu ne, azzauqu kuma shine ɗanɗana. To galibi duk abin da za a ɗanɗana ana so a ɗanɗana ne a gane ya abin yake, da daɗi da bauri da ɗaci. To ba za ka gane me ake nufi ba sai ka kalli kalman gaba. Don haka da Allah ya ce kullu nafsin, dukkanin rai, za'iqa, Sai ta ɗanɗana. To me za ta ɗanɗana? Sai ka kalman gaba. Wani kalma ne? Almaut. To sai a tambaya, mutuwa daɗi ne? Na wanda zai ce maka mutuwa daɗi ne. Sai a gane to ashe wannan ɗanɗanon na zafin mutuwan ne. To wannan ɗan zafin da mumini waliyi zai ji, Allah ya ce wani lokacin sai na ce a je a ɗauko ran, sai abin kuma ya min nauyi saboda ban so a muna nama bawan da ya zama ya kai martaba ta waliyina, wanda ya zama ya isa darajar shi da martaban shi ya kai har ya zama ya cika waɗancan ƙa'idoji. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, kuma kamar yadda muka ce hadisi ne wanda yake haskaka mana dangane da falala da martaba na ayyuka na nafilfili, musamman ayyukan da ya zama suke da farillai da kuma nafilfili. To ka faɗaitu da kyautata farillan farko da kiyaye su da kyautata su, sannan kuma sai ka ƙara da nafilfili. Mataki ne daga cikin matakan da Allah zai ɗaga darajar bawa, ya zama wannan bawan ya kai daraja ta waliyi, wanda daraja ta walitaka daraja ce mafi ƙololuwa daga cikin darajoji na bayin Allah mutanen kirki. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin su. Abinda muka karanta daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya ganar da mu kuskure ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.